Ya yi shimfiɗa, kuma inda na sha misali cewa in za ka yi roƙo ka yi shimfiɗa, ko ga waye, ko ga iyali, ko ga mai sarauta, ko ga wane, to balle ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka kafin mutum ya addu'a ya kamata ya yi kirari ga Allah subhanahu wataala, ya kamata kuma ya salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kamata mu zama masu yawan salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin Allah da kansa yana yi wa Allah salati, yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Lallai sai da Allah ce lallai Allah da mala'ikunsa kaf suna yin salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku waɗanda ku imani, ku yi salati a gare shi, ku ƙara yin salati, salati mai yawa. Ina fata an gane. To saboda haka idan za ka yi addu'a ba kawai ka ce ya Allah kai mun kaza, ya halatta, babu laifi. Amma kana so addu'a ka tafi shiga, shine kai yanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake, shine yana yin wato kirari ga Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi amin. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Sannan sai addu'a. To kuma kai ana so idan ka yi addu'a, in ka yi kirari ga Allah, sai kai salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan Allah ya jawo hankalinsu cewa ku yi imani da abin da na saukar na wannan attaura, sa'annan kuma kada ku zama farkon waɗanda suka kafirta da shi, sa'annan kuma kada ku sayi ayoyina da kuɗi ƙanƙani, sa'annan ka ku cuɗa ƙarya da gaskiya. Sai Allah ya ce ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Wato abu na gaba, Allah subhanahu wata'ala yana ƙara tuna mana ni'imomin da yawa bani Isra'ila, shine faddaltukum alal alamin. Ya bani Isra'ila, ya daɗa maimaitawa, واذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Wannan ita ce mai ni'ima ta huɗu a wannan sura, cewa Allah subhanahu ta'ala ya zaɓi bani Isra'ila akan dukkan sauran talikai da Allah subhanahu ta'ala ya halitta. Ina fata an gane. Saboda haka wannan babban ni'ima ce, cewa a zamanin ku ka zama first class, ka zama na farko. Ina fata an gane. Sa'annan daga ciki Allah subhanahu ta'ala ya tsirar da su daga Fir'auna, ita ce ni'ima ta nawa? Ta biyar. Allah subhanahu ta'ala ya tsirar da wannan mutane Yahudawa daga azabar da bani Isra'ila take yi. Idan aka ce su biya wannan, nawa za su biya? Cewa zan biya ku kaza, zan tsirar da ku daga azabar da Fir'auna yake gana mu, ba za su iya siya da kuɗi ba. Amma haka Allah subhanahu ta'ala ya yi musu wannan ni'ima. Sa'annan ni'ima ta shida shine Allah ya tsaga musu ruwa. Wa idh faraqna bikum al-bahra. Ina fata an gane. Allah ya tsaga musu ruwa. Ina fata an gane. To saboda haka wannan ma babbar ni'ima ce da walittaka wadda babu irinta. Sa'annan kuma Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe su su je su gana da wa? Da Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe su su je su gana da Allah. Wannan ita ce ni'ima ta bakwai. Sa'annan kuma Allah ya saukar musu da attaura, wanda wasu annabawan ba a saukar musu da littafi, sai dai a ba su shari'a annabin da yake gabansu. Amma haka Allah subhanahu ta'ala ya saukar da attaura domin ta zama shari'a gare su. Ina fata an gane. Sa'annan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu zunubansu ta hanyar tuba. Da Allah ya ga dama ba zai karɓi tubansu ba, amma Allah subhanahu ta'ala sai ya karɓi tubansu duk da wannan manya-manyan laifuka da suke yi. Sa'annan kuma Allah subhanahu ta'ala ya tayar da su a bayan mutuwa. Allah ya sako da tsawa ta kashe su, sai ya rayar da rabi, rabi suna mace, rabin aka tayar da su a idan rabin domin su ƙara imani da Allah, kada su ƙara kafirce masa. Ina fata an gane. Saboda haka a rayar da kai bayan mutuwa, wannan kaɗan yake faruwa a tarihi. Sannan Allah subhanahu ta'ala ya yi musu inuwa da girgije. Subhanallah. Wannan ita ce ni'ima ta goma. Allah ya musu ni'ima da girgije lokacin da suka ji rana a lokacin da suke cikin ɗimuwa. Allah ya musu ni'ima da inuwa da girgije. Allah subhanahu ta'ala ya saukar musu almanu wassalwa. Ita ce ni'ima ta 11. Allah ya saukar musu da abinci daga aljanna. Almannu wanda yake kama da zuma, assalwa wanda take kama da tsuntsu, take kama da tattabara, karamar tattabara mai daɗi. Allah subhanahu ta'ala ya umarce su su ci Daga dukkan abin da Allah subhanahu ta'ala ya arzuta su. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗa musu Baitul Maqdis, ya umarce su da su shiga wannan gari, amma abin da za su yi kawai shine su ce Allah ya gafarta mana, sa'an nan su yi wa Allah sujjada. Abin da za su yi kenan shine tukwicin su. So da wannan ma babbar ni'ima ce da Allah ya ga dama ba zai shiryar da su daga wannan rudin da suke ciki ba da ɗimaucewar da suke ciki. Sa'annan Allah subhanahu wata'ala ya ɓuɓɓugar da dutse a gare su domin su sha ruwa. Wannan ma walittaka ce. 13 kenan. Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi Musa ya buga dutse ya fitar musu da ruwa. Sa'annan Allah subhanahu wata'ala ya sanya ruwan idaniyar ruwan har 12. Wannan ma cikin ni'ima ce don su ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala, har guda 12. Ina fata an gane. Sa'annan Allah subhanahu wata'ala ya yi musu ni'ima ta hanyar sako da dutse a kansu. Wannan ma ni'ima ce, ba azaba ba ce, dan da azaba ce za a faɗo da shi ne a kansu ko, amma dan su tuba fa Allah yake musu haka, ya tararrashin su, su kwana nan Allah ya turo su tana, su kwana nan, amma kuma duk da haka ba su imani ba. Ina fata an gane. To wa'annan su ne ni'imomi zuwa aya ta 66 kaɗai da Allah subhanahu ta'ala yau banu Isra'ila har guda nawa? Har guda 13, kafin mu shiga kissa da take yin magana akan albaqara. Ina fata an gane. To mu dan dawo mu ji su kuma kowace ni'ima ya suke mata, ya suke yi mata. Na farko dai wannan wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamuna basi ba. Allah ya ce kada su cuɗa ƙarya da gaskiya, amma suna ɓoye siffofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cikin Attaura. Wa aqimu salata wa atu zakata wa qumu raki'ina, ba su yi imani ba illa kaɗan daga cikin Yahudu ne suke yin sallah, suke ba da zakka, daga cikin su akwai Abdullah bin Salam. Saboda haka ba su imani ba. Sun bi wannan ni'imar ko ba su bi ba? Ba su bi ba. Allah subhanahu ta'ala ya zarge su cewa suna yin umarni da abu mai kyau suna mantawa da kansu. Yahudi kenan, tuba babu. Ina fata an gane. Sa'annan kuma da Allah subhanahu wata'ala ya tserar da su daga Fir'auna, kuma sai suka kafirce masa, suka ce ka sanya mana ɗan maraƙi, kamar yadda muka ga waɗannan ma suna bautar ɗan maraƙi. Sun kafirce wa nema ko ba su kafirce ba? Sa'annan kuma Allah ya zaɓi Annabi Musa ya tafi ya je gana da shi, sai suka riƙi ɗan maraƙi suke bauta masa. Suka riƙi ɗan maraƙi suke bauta masa bayan Allah subhanahu ta'ala ya shirye da su zuwa ga imani. Sannan Allah ya sauka musu a taura, sun ƙi yin imani ne. Yahudi kenan. Sa'annan kuma Allah subhanahu wata'ala wato ya rayar da su bayan mutuwa, amma duk da haka da suka tashi ba su ci gaba da yin aiki tsayayye ba na imani ba. Ina fatan gano. Sannan almannu wassalwa da Allah subhanahu ta'ala ya saukar musu, suka ce ba sa so, sun fi son gurji da kayan da ƙasa take tsirarwa. Ina fatan gane. Sa'an nan kuma da Allah subhanahu wata'ala ya ce su shiga Baitul Maqdis suna masu sujjada, sai suka shiga suna jan duwawansu kuma suna ɗaga kansu suna izgiri. Allah ya ce su ce ku ce a sarayar mana zunubinmu, sai suka ce me? Alkama. An ce su ce hitta, sai suka ce hinta. Ina fata an gane. Sannan Allah ya hana su yin fasadi a bayan ƙasa, amma ba su daina ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu da ni'imomi, amma suka ce ba sa so, saboda haka Allah ya juyar da su, ya sa musu kaskanci da wulakanci. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, sannan suka juya suna me? Suna masu ɗauke da fishin Allah subhanahu wata'ala saboda kafircin su. Sannan kuma Allah ya saukar da dutse a kansu domin ya musu wa'azi kusa kusa, domin kada ya faɗo a kansu, amma me ya faru? Ba su imani ba. Allah ce sun matawallaitu min ba'di zalik, sai suka kuka juya bayan haka. Falola fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum min al-khasirin. Ina fatan gani. Sannan Allah subhanahu ta'ala ya hana su su yi su a ranar Asabar, amma kuma sai suka yi ganin suke ganin sun yi wa Allah wayo, suke yin rami Ya jama'a, wannan waɗanne irin mutane ne waɗannan? Waɗanne irin mutane ne? Babu mutane kamar Yahudawa. Babu mutane kamar Yahudawa wajen kafirci. Allah ya kawo mana wannan ne domin mu ji fassara ta kalma ɗaya a cikin suratul Fatiha, shine ghairil maghdubi alaihim. Ghairil maghdubi alaihim. Allah, kada ka samu mu ba hanyar waɗanda kai wa fishi, su ne Yahudu. Allah Ubangiji, ka kare mu daga wata hanya irin ta Yahudawa. Wannan shine fassarar wannan gaba ɗaya abubuwan da muke ji na kissoshin da ake duk tafsiri ake da sharhi da ƙarin bayani akan ghairil maghdubi alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tattabi'unna sanana man kana qablakum hadwa al-qudzati bil qudza. Tabbas sai kun ba hanyoyin waɗanda suke kafin ku, yanda wato sau da sau, ka faɗa da ka faɗa. Ina fatan gani, ka faɗa da ka faɗa, hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu, da sun shiga ramin damo sai kun shiga. Mutum zai yi shiga ramin damo, amma da za a ga wani bai Yahudi ya kanannaɗe, ya kanannaɗe, ya shige ramin daho, sawa'un ya shige ko bai shige ba, ƙoƙarin da zai yi to sai an samu daga musulmi su ma sun gwada wannan abu. Ina fata an gane. Wannan manzo Allah sallama yana gaya mana ne domin me? Domin mu nisanci hanyoyinsu, domin mu nisanci hanyoyinsu. Hanyoyinsu yana da yawa. Daga cikin babban hanyoyinsu shine yadda za a jahiltar da al'umma. Duk yadda za su yi babbar hanyar Yahudu, in dai kana so kada ka bi hanyar Yahudu, ka tashi kai ilimi. Dan in dai baka ilimi to sun Allah ya ba su techniques da skills. Allah ya ba su hanyoyin da za su yaɗa abubuwansu. In dai mutum ba shi da ilimi to ko zai faɗa. Misali yanzu Allah ya ba su basirar yadda suka zo fa ƙasar nan, suka yaƙe mu, sannan suka raba addini da boko, wanda kuma a haɗe yake. Saboda haka idan mutum yana Arabiya shi kenan, ba za a ba shi aiki kaza waje kaza ba, a ba za a sa shi a kwamishina ba, a ba su saboda ɗan Arabiya ne shi. Saboda ɗan Arabiya ne shi. Wannan hanya ce da Yahudawa suka bi. Ina fata an gane, kada mu yarda da wannan. Ina fata an gane, ba wani bambanci tsakanin boko da Arabiya. Ka tashi kai ilimin addini, ka tashi kai ilimin boko. Kowanne musulmi ya waje bai wannan ilimin guda biyu ba tare da nuna bambanci ba. Zai iya yiwuwa karatu na wannan ɓangaren ne Arabiya, amma dole na san boko. Zai iya yiwuwa karatu na boko ne, amma dole na san Alqur'ani, na iya karatun Alqur'ani, na haddace shi, na san ma'anarsa, na san tafsirinsa. Ba wai kawai dan kayi ka a boko kake karatu shikenan an raba ka da Alqur'ani. To wannan hanya ce ta Yahudawa. Ina ba ta gane. Daga cikin hanyoyin ya ƴan uwana shine waɗannan fina-finan da suka yawaita. Fina-finai sun yawaita sosai, sun sako abubuwansu, sun sako hanyar bautarsu, sun nuna cewa a ga hannun mace ba komai ba ne, bayan hannun mace al'aura ce. Ina ba ta gane. To amma su sun nuna cewa a'a, mace kamar namiji take, za ta saka irin namiji da abin da ya fi wannan. Saboda haka ya'yan uwa, sai muna kula, sai muna kula, sai muna ragewa. Ba zai yiwu kawai kullum ka ringa tafiya baka tunani, baka saiti. Ina fata an gane. To saboda haka dai Allah subhanahu ta'ala ya lissafa mana waɗannan abubuwa na Yahudawa domin mu nisance su, domin kada mu yi mu faɗa musu. A yau abin da ya samu kenan daga tafsiri. Sai Allah subhanahu ta'ala ya kai mu gobe. Yan uwa, ina ba da haƙuri, ba zan iya shiga gonar Allah ba tare da shiri ba. Ina fatan gane. Sai a mun uzuri. Allah Ubangiji ya kai mu gobe. Wanda yake da tambaya sai ya rubuta idan da akwai